Ana ƙulla auren mutum da aljani daga lokacin da ya aure ki, to shikenan, in ya ce miki kaza dole ki yanka mijinki sai ta yanka, yanka matarka sai ta
Yayi babi da ake cewa kaifa yuharrir sahiru jinniya, ma'ana yaya ake neman taimako na aljani. Zamana an ɗaura mutum auren aljani, sai abin da ya ce ka yi shi kake so ka yi. In ya ce kar ki fita, to ba za ki fita ba. In ya ce fita rana kaza, to sai ka fita. Ice wannan yana faruwa ne ta hanyar yadda ake taruwa su masihirta kenan, a kira aljanin a ce an ɗaura wa wane ya zama mijinki, ko kuma aljanin namiji ne a ce an ɗaura wa wane wance ta zama matarka. Daga nan sai abin da yake so shi aljanin za ta yi. In za ta fita ya ce kar ki fita, ba za ta fita ba. In ya ce kar ki saurari mijinki a yau da dare, ba za ta taɓa sauraron sa ba wallahi, ma'ana mijinta na ainihi. In ya ce gobe lallai ki nemi jariri ki yanka shi, sai ta yanka shi. In ya ce masa alhaji a sana'an nan taka ka koruwa ne, wallahi sai ya kore shi. In ya ce ki zagi mijinki, wallahi sai ta zage shi. In ya ce kai zina da mahaifiyarka, wallahi sai ya yi. In ya ce ka je ka dinka yin zina da mahaukaciya duk ranar Juma'a, sai ya yi. Kai a wani lokacin za a ce zai sharaɗin aljanna shine ka daina sallah, ka daina sallah, ka daina sallah har abada, zai ce na yadda. Saboda sharaɗin idan dai har sun karya wannan sharaɗin, Sheikh Wahid Abdulsalam Bali ya ce to daga lokacin aljanin ya daina taimaka musu. Dama ba taimakon Allah suke nema ba, taimakon aljanin suke nema. Yan uwa, za ku sha mamaki, auren aljani da mutum ba wani sabon abu bane, amma fa ku sani cewa duk wani mutum da yake neman taimako na wani Allah, wannan abin shi ake cewa kafirci. Shi yasa Allah ya kira mai sihiri
Cewa kafiri ne shi, ba shi da rabo a lahira.
Wala qad man sarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wala bisa ma sharu bi anfusihim law kanu ya'lamun. Duk wanda ya sayi kafircin nan ko ya sayi hanyar bokancin nan ko sihirin nan, ita mana ita ya yadda da ita ya riƙe, Allah ya ce ba shi da rabo a ranar lahira. Wanda ba shi da rabo a ranar lahira shine kafiri, tan tagariya boka kafiri ne. Mu dai mun sani cewa wa idza anta fasta'in billah, in kana neman taimako ka nemi taimakon Allah. A wata aya kuma ya ce wa in ma yanzagan naka shaytan nazgun fasta'iz billah, in shaytan zai fusge ka, in ka nemi taimakon Allah, shikenan. Babu mai bayarwa, babu mai yi, babu mai kaddara, babu mai kaddarawa, babu mai aikata, mai sa ka aikata komai. Alqadir almuqtadir ala kulli shay'in qadirun sai Allah. Allah ka kare mu da sharrin bokaye, ka kare mu da sharrin masu
Suna yin asiri da fatar baƙan mage domin a firgita mace kar ta zaman aure. Suna yin asiri da allurori guda 1000 babu guda ɗaya, domin duk ruwan da za a baka sai an zuba a cikin ƙwaryar, sannan a zuba a cikin filas a baka, domin a dinga juya ka ko yaronka ko matarka, sai yanda suka yi da kai ko baka so. Suna yin asiri da zuciyar farar tunkiya, a sa allurori 100 ba ɗaya, a je a samu rami a binne ko tsohuwar rijiya kamar inda mai sarin mulbatar ya faɗa. Daga nan kuma sai yanda aka juya ka, ba yanda ka iya, dolanka ba inda ka iya. Sukan yi asiri a rubuta a bayan mace ko a rubuta a bayan namiji, sannan a wanke a bashi ya shanye, da niyyar abin da ake so to ake yafi kowa a gidan, in mace tafi kowa a cikin matan. Amma ku sani wa mahum bidadina bihi min ahadin illa bi iznillah, sai Allah ya yarda abin yake faruwa.
Babu lokaci, amma daga cikin shawarar da zan ba ku, zama masu yawan ambatan Allah. Duk abin da za ku ce bismillahi, ku yawanta karatu na ayoyi na ruƙuya, ayatul kursiyu, falaki, nasi, ku yawaita karanta su a dukkan rayuwarku. Adoyin yin bacci, adoyin tahi daga bacci. Ku yawaita yin karatu na ganyen magarya, tofawa da ganyen magarya da ayatul kursi da shauran wa'ahuna ila ummu Musa, suna da yawa ayatul shifa'i. Ku dinka sha, kuna sha a koda yaushe. Wanda ba sa iya haɗa, duk muna da abubuwa a haɗe ga wanda yake buƙatar ya ba mu sadaka na haƙƙinmu. Inda muku fatan alheri, sunana Hamis Muhammad daga Fadimatu Islamic Herbal Center Gaida, ko ku same ni don ƙarin bayani a 070 30 94 5511.